Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 249. A wannan karan za mu tattauna game da saƙon Na'im Qasim, jagora na Hezbollah, wanda shine sakatare janar na Hezbollah yanzu bayan mutuwar Hassan Nasrallah, wanda ya fito yi jawabi a jiya a daidai lokacin da zaɓen ƙasar Amurka ya ɗauki zafi, ko mu ce ma daidai lokacin da ake ta jiran tsammani, ko mu ce daidai lokacin da jama'a suka gama yanke hukunci na cewa Trump ne ya ci zaɓen ƙasar Amurka. A Na'im Qasim ya saki sako wanda saƙon yana da tsayi, amma akwai gaba da take da muhimmanci wacce take da alaƙa da zaɓen Amurka, shine sako buɗaɗɗe wanda ya aika zuwa ga Amurka da Isra'ila, musamman shugaban da ya ci zaɓe Donald Trump da kuma wato ainihin wato Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Zaɓe da a sako da ya aika musu na cewa ba sa buƙatar zaɓen su, sannan ba sa jin tsoron koma waye zai zama shugaban ƙasar Amurka, ba su dogara da shi ba, ba su dogara wajen kawo ƙarshen wannan yaƙi da wasu jam'iyyun siyasa ba, kamar yadda ba sa buƙatar Netanyahu ya dakata, abinda Bahaushe ke cewa in wanda ya fasa Allah tsine masa, makamancin haka daga cikin wasu kalamai da ake amfani da su wajen nuna jajircewa da rashin tsoron abin da ka iya zuwa. A taƙaice, Na'im Qasim ya yi barazana ga Isra'ila, ya yi barazana ga ita kanta ƙasar Amurka cewa ba sa buƙatar kowa daga cikinsu, sannan ba sa kamun ƙafa da wani, ba sa neman wata alfarma na wai a lallashi Netanyahu akan ya dakatar da ta'addancin da yake a Lebanon, wato a tsagaita wuta. A cewarsa su ne waɗanda za su sashi da ƙarfi na soji sai ya amince da kan Isra'ila ta zo tana dan Allah dakatar da wannan yaƙi. Ya ambaci irin makaman da suke da su da irin shirin da suke da su. Na'im Qasim jarumi ne mai ƙarfin zuciya, mutum ne da yake da balaga da fasaha da zalaƙar magana, kuma duk wanda ya saurari yadda yake magana ya san cewa Hezbollah sun yi dace da jagora. Tun da kashe Hassan Nasrallah, bayanan da yayi sun taɓa zuciya, sun taɓa zuciya sosai, sun nuna cewa shi wannan mutum a wani mutum ne na musamman Allah ya jagorantar akan wannan ƙungiya ta Hezbollah. Muhimmin abu na gaba shine miyagun har-hare da suke faruwa iya zuwa yanzu, ko mu ce mummunan gumurzu da ake tsakanin sojojin Isra'ila da na Hezbollah. A lokacin da Isra'ila ta yawaita kai har-hare akan wasu birane masu yawan gaske da ke kudancin Lebanon da nufin daƙile hare-haren Hezbollah, saboda har gobe Isra'ila suna da mafarkin cewa wato Labanawa su ne Hezbollah, kamar yadda suke zaton Falasɗina su ne Hamas, shi yasa suke kashe fararen hula, suna fakewa da cewa Hamas za su je su kai farmaki a kan Isra'ila sannan su koma su ɓuya a cikin fararen hula. To haka suke kallon Hezbollah. Tare da Hezbollah sun bambanta da Hamas, a fili suke rayuwarsu mafi yawa ba a ƙarƙashin ƙasa ba. Sannan sansanin soji ne da su a bakin Lebanon a gurare mabambanta. Duka ko da Hamas ɗin ma duk ƙaryayyakin Isra'ila ne. A gurin da fararen hula suke daban, inda rundunonin su suke daban. Kawai san ta kashe fararen hula ne ba wani abu ba. To a mafarkinta na haka ta ci gaba da yin rusau da ruwan wuta akan fararen hula waɗanda ba su ci ba su gani ba a kudancin Lebanon, wanda sun rusa birane, sun rusa gidajen mutane, sun halaka mutane da dama. Akwai wani bidiyo da na gani ba shi da daɗi, ba zan so wani ma ya gan shi ba a bayana ko da a cikin group ne, saboda munin ta'addancin da suka aikata. Allah Ubangiji ya kyauta. To a wannan lokacin Hezbollah suna ganin kamar sun karya ƙarfin Hezbollah, afwan, Isra'ila kai, suna ganin kamar sun karya ƙarfin Hezbollah, sun lalata makamansu kamar da suka faɗa hakan a baya. Sai dai kuma hare-haren Hezbollah sun ba wa Isra'ila mamaki a lokacin da suka marasa daga ina ma har-haren suke tasowa. Zaton su guraren da suka rusa shikenan sun lalata makamansu, ba su da tasiri. Sai su ga hare-haren sun mafi na baya zafi, sun rasa ma daga ina wannan, waɗanne irin mutane ne, daga sama suke yo harin ko daga ƙarƙashin ƙasa, daga kudu ko daga arewa ko daga gabas ko daga yamma. Tare sun san suna nan a kudancin Lebanon, amma ba su san ya suke adana makamansu suke sarrafa su har suke iya harba musu bayan wannan rusau da suka yi, makamancin dai abin da ya faru a Gaza. Ba shakka Hezbollah jarumai ne, mutane ne na musamman waɗanda suke ba da mamaki a wannan duniya. To saboda haka a wannan lokacin sun sha, Isra'ila ta sha ruwan wuta a jiya ranar zaɓe. Ina nufin zaɓen ƙasar Amurka. Ana cikin gabatar da wannan zaɓe, Hezbollah sun yi ruwan wuta a filin jirgin saman Ben Gurion na Isra'ila, wanda yana ɗaya daga cikin mafi girman a filayen jirgin sama da ke, kowa mace shine mafi girman filin jirgin sama na Isra'ila da ke cikin birnin Tel Aviv.
Wanda ya haɗa cibiyoyi da dama, yake kunshe da masana'antu da abubuwa kala-kala waɗanda Isra'ila take ji da su, masana'antu na soji, har da wato masaukar jirgi ta soji, duka a cikin wannan filin jirgi na Ben Gurion. A taƙaice dai Isra'ila tana ji da wannan filin jirgi. To shi sa Hezbollah suka kai farmaki. Isra'ila ta yi kirari da cewa a rokoki 20 da aka harba, ɗaya ne ya faɗa, sun kakkaɓe sauran. Sai dai Hezbollah sun tabbatar da harin sai nasara. Walalla ma wani bidiyo ya bayyana, ban na kokonto ne, kamar na so ga bidiyo wanda ya nuna irin ɓannar da wannan hari na Hezbollah su yi a kan wannan filin jirgi, sai dai mutanen suna iya ɓoyewa. Na'am, na ga wani bidiyo wanda ya nuna yadda wasu motoci suka lalace da yadda gobara ta tashi a wasu sassa, amma dai Isra'ila na ikirarin cewa roka ɗaya ce ta faɗa, sauran sun lalata. Wallahu ta'ala a'lam. Haka zalika dakarun na Hezbollah, na fara da wannan bayani ne kai tsaye na irin waɗannan nasarori gabanin mu gabatar muku da jawabin Na'im Qasim. Dakarun na Hezbollah kuma ma dai a jiya din sun kai harin rokoki akan birnin Afifim. Wannan birni na Afifim yana ɗaya daga cikin birane na kudancin abin nan arewacin Isra'ila, wanda yake maƙwabtaka da birnin Marunun Ra'as na kudancin Lebanon, suna maƙwabtaka da juna, iyaka ce kawai ta raba su. To kaga idan Isra'ila ta so ta kai hari akan Lebanon, za ta iya bi ta wannan birni, kamar da su ma za su iya kawo hari ta Marunun Ra'as. Shi yasa bayan kai wannan hari a yau ɗin nan da safe, an tashi da mummunan gumurzu tsakanin sojojin Isra'ila a yankin Yaron da yankin Marunun Ra'as, duk birane ne kusan guri guda akan iyakan Lebanon. Gumurzu ne mai tada hankali ake tsakanin sojojin Isra'ila da na Hezbollah, a wanda insha Allah ta'ala bayanai idan suka biyo baya muna iya gabatar muku da shiri akai nan gaba kaɗan insha Allah. To harin da aka yi jiya a birnin Afifin na Isra'ila yana cikin mafi sharrin hari da aka yi wa Isra'ila, inda a lokaci guda aƙalla rokoki 50 ne Hezbollah suka harba akan wannan birni na Afifim a gurare daban-daban na birnin. An ce ya ritsa da yawa daga cikin cibiyoyin da suka hada da kamfanoni, masana'antu da manya-manyan cibiyoyi na Isra'ila. Daga cikin saƙon kamfani da aka ce ya ma tashi daga aiki gaba ɗaya, sun lalata shi, Hezbollah sun lalata shi. Haka zalika harin na Hezbollah na rokokin Hezbollah ya ritsa da wasu gidaje da dama a wannan yanki, inda hakan ya haddasa bakar mummunar gobara a wannan guri. Gobara mai yawan gaske. Abin da zai baka mamaki, wanda zai tabbatar ma da yadda Hezbollah ta ainihin nuna Isra'ila fin ƙarfi a cikin wannan hari, ƙasar su ce, yankin su ne. Me yasa nace ƙasar su? Ma'ana a yadda Syria, tun da yanki ne da suka ƙwace suka mamaye daga hannun Larabawa, suka mayar da shi yankin su, kamar da kusan gaba ɗaya Isra'ila haramtacciyar ƙasa ce, ƙasar ƙwace ce ta Falastinawa da Labanawa, wanda dukan su asali Siriya ne. To gurin da suke kirarin ƙasar su ce birnin Afifim, yana yankin su, amma in ka duba ga an ce gari ne na Isra'ila. To tare da haka an kai harin rokoki sama da guda 50. Harin nan da aka kai hari ne da na'urorin tsaron Isra'ila na sama suka kasa kakkaɓe su. Sojojin ƙasa su ma ba su iya komai ba, na sama ma sun gajiya balle na ƙasa, ba abin da za su iya yi sai guduwa. Waɗannan rokoki suka afka, suka ƙona kamfanoni da cibiyoyi da masana'antu, suka haddasa mummunar gobara. Me ya rage wa Isra'ila a wannan lokaci shine a yi yunƙurin kashe wannan gobara. 'Yan kwana-kwana su zo, kamar da al'ada in an kai musu hari za ga dandana 'yan kwana-kwana sun zo. To a wannan karan Isra'ila sai ta ki tura 'yan kwana-kwanan da za su kashe wannan gobara. Suna ji suna gani kamfanoni, gidaje, masana'antu suna ci da wuta, kuma wutar tana iya ci gaba, amma suka kasa ɗaukar mataki take a nan gurin. Me yasa suka kasa ɗaukar mataki? Suna jin tsoron kada 'yan aikin kwana-kwana su je suna ƙoƙarin kashe wannan gobara, kwatsam Hezbollah su ƙara harbo wasu rokokin. Tsoron haka ne yasa Isra'ila ta ƙi ba da izini ga ma'aikatan kwana-kwana masu fire service, masu kashe gobara, su je su kashe wannan gobara. Aka ƙyale guraren da wuta take ci ta ci gaba da ci, Isra'ila tana gani. Wallahi wannan ba komai yake nuna mana ba sai akwai lokacin da za tafiya za ta tafiya. Akwai lokacin da wannan yaƙin zai iya kaiwa wani mataki idan Allah ya ba al'ummar Falasɗina Larabawa nasara akan su, kiri-kiri Isra'ila za su riƙa ganin wato abin da ba za su iya ɗaukar wani mataki a kai. Wannan misali ne kawai. Kiri-kiri za a iya bin sojojinsu ana kashewa, makaman musu ana kwashewa, ana bin su cikin gidajensu kamar da Allah ta faja su khilal diyar, ana bin cikin gidajensu ana kamewa, ana ɗaurewa, ana mai da su fursunoni, babu abin da za su iya. Wannan yana nuna maka ƙarshen al'amari hakan tana iya faruwa. Domin yanzu gashi an harba musu rokoki akalla 50 kan ɗaya daga cikin biranensu, kuma sun kasa ɗaukar matakin da ya dace, saboda jin tsoron kada garin ɗaukar mataki a ƙara kai musu wani harin. To kusan abin da suka ji tsoron ya so ya faru, domin bayan awa ɗaya kacal da faruwa hakan aka sake kai wani mummunan harin. Hezbollah suka sake yin ruwan rokoki a wasu sassan na ainihin wato wannan birni na Afifim. To saboda haka babu abin da kake iya gani a cikin wannan gari na Afifim a wannan lokaci sama da gobara da take ci a sassa daban-daban, sai wasu daga cikin ma'aikatan agaji da suke ƙoƙarin ɗebe gawawwaki da waɗanda aka raunata. Sai dai Isra'ila tana kirarin cewa mutum ɗaya aka kashe tare da raunata wani adadi ɗan ƴan kaɗan. Duka waɗannan ƙaryayyaki ne da ba za a yarda da su ba. Ba sa yarda su fitar da alƙalin asarar da suka tafka a cikin wannan yaƙi. Saboda haka wannan shine ɓannar da ko in ce wata ce ɓannar da kai tsaye a dakarun Hezbollah suka yi wa Isra'ila ba da jimawa ba. Saura gumurzu da yake faruwa a yankin Yaron da Marunun Ras da wasu sassa na kudancin Lebanon, waɗanda mun ce shiri zai zo a kansu nan gaba kaɗan insha Allah. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu koma kan jawabin Na'im Qasim, jagoran Hezbollah, a inda ya fito ya ainihin nuna kamar barazana ga Isra'ila da ma Amurka ɗin akan cewa ba sa dogaro da wata jam'iyyar siyasa, ba sa tsoron kowaye ma Amurka ya zama shugaban ƙasa, a shirye suke, dakarunsu a shirye suke na ci gaba da yin wannan yaƙin har sai an zo gabar da Netanyahu da kansa zai riƙa neman alfarma a dakatar da yaƙin, ba wai su su je su risina wani shugaban ƙasa dan ya ci zaɓe su ce wai Amerika a dakatar da wannan yaƙi ba. Bari mu ji maganar sa tare da tarjamarta. Yake cewa mu ba ma gina komai akan zaɓen ƙasar Amurka, duk ɗaya ne Harris ce ta yi nasara ko Trump ne ya yi nasara, hakan ba shi da wata kima a wajenmu, ba ma dogaro da ƙungiyoyin siyasa na duniya baki ɗaya. Ba ma dogaro da cewa Netanyahu ya tsaya a iya abubuwan da ya yi, a'a, muna dogaro ne kawai da filin daga. Muna da gwamman dubunnai na mujahidai, 'yan gwagwarmaya, horarru waɗanda za su iya fuskantar maƙiya tare da jajircewa. Ba wai gwamman dubunnan mayaƙanmu na kan iyaka kaɗai ba, a'a, ina nufin muna da madadinsu masu yawa. Na kan iyaka aikinsu kawai shine kula da kan iyaka. Dukkan kayan yaƙin mu a shirye suke, sawa'un makaman da ke cikin ma'ajiya ne ko makaman da ke matsugunan dakarunmu, kuma ta hanyoyi masu yawa. Ba za mu taɓa gina fatan a tsagaita wuta a kan ƙungiyoyin siyasa ba, ba za mu taɓa roƙon a dakatar da ta'addancin nan ba. Mu ne za mu sanya maƙiya, su ne da kansu za su rinƙa kai komo na neman a dakatar da wannan yaƙin na ta'addanci. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan wani ɓangare ne na maganganun Na'im Qasim waɗanda yi su a daidai lokacin da kafafen yaɗa labarai suka ɗauki ɗumi game da zaɓen ƙasar Amurka cewa Trump ne ya ci zaɓe, inda ya aika da wannan saƙon kai tsaye zuwa ga Trump ba sa buƙatar sa da Netanyahu cewa kada ya kuskura ya fasa. Haka zalika waɗannan kalamai nasa sun zo a daidai lokacin da masu fashin baki na Gabas ta Tsakiya da ma wasunsu suke ta hasashen menene zai faru, mecece makomar yaƙin Gaza bayan cewa Trump ne ya ci zaɓe. Inda da yawa daga cikin masana kuma ƙwararru akan Gabas ta Tsakiya suka karkata ga cewa yaƙin Gabas ta Tsakiya zai sauƙi a shugabancin Trump saboda dalilai da suka kawo. Daga cikin dalilan shine ƙoƙarin canja wato ko siyasar su a siyasar Biden a Gabas ta Tsakiya zuwa tasu siyasar saboda bambancin jam'iyyunsu. Haka zalika kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin shi Trump da wasu daga cikin shugabannin Larabawa na Gabas ta Tsakiya. Yana da manya-manyan shugabannin ƙasashe da suke da kyakkyawar alaƙa tun lokacin da yake a gwamnati a shugabancinsa na farko, so da kyakkyawar alaƙa ta diplomasiya da sauran alaƙoƙi. Wasu na ganin yin shiri tsakaninsa da su zai fi sauƙi wajen kawo ƙarshen wannan yaƙin samu da ainihin Biden. Haka zalika wasu na ganin kamar alaƙa shi da Rasha, saboda Trump yana da alaƙa mai kyau da Putin. Yana da alaƙa mai kyau da Putin. To da wannan suke ganin cewa Putin dai baya goyon bayan abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Ko ba komai, ko da an ci gaba da yaƙin, to zai zo da sauƙi ba kamar lokacin Biden ba. Haka da yawa daga cikin su suke gani. Haka zalika wasu na ganin cewa a siyasarsa, kamar da na gani a comment section, ina dogaro sau da yawa idan na ga wasu daga cikin masu mana comment section, nakan duba waye yayi comment din da yanayin kimar abin da ya faɗa. Akan samu fa'idoji da yawa wani lokacin saboda wasu daga cikin masana suna bibiye da mu, suna fa'idantar da mu da abin da suke mana ta'aliki a cikin shirye-shiryen mu. Akwai wani daga cikin waɗanda suka yi comment yake ambatar cewa ainihin wato Trump ba zai taɓa yadda ba, ba zai taɓa yadda ya saka, ko mu ce tsarin siyasarsa kamar yadda ya faɗa shine baya yadda ya saka tattalin arzikin Amurka a yaƙe-yaƙe kamar yadda shi Biden ya yadda a ɗauki tattalin arzikin ƙasar Amurka a saka a cikin yaƙe-yaƙe. Ba shakka wannan ma wata fuska ce mai kyau wacce za ta wato nuna maka cewa dole wannan yaƙin zai canja, ba zai tafi a yanda yake tafiya ba. Wannan hasashe ne ake, fata ne ake yi. Duk da yake Trump ɗin da aka sani a jiya zai iya yiwuwa ba shi ne a yau ba. Ina nufin wasu alaƙoƙi masu kyau a jiya suna iya zuwa juyewa su zama marasa kyau. Wasu abubuwa da aka iya yin hasashen cewa za su iya zama su zo su yi tsanani a jiya kuma yana iya canja ra'ayi su zo wato ba su yi tsananin ba. Duka ne abubuwa Kishiyar abin da ake zato yana iya faruwa. Sai kuma abin da ya shafi maganganun da akan Iran cewa zai kai hari kan wato masana'antu na nukiliya na Iran, zai yi kaza, zai rusa Iran, zai duka waɗannan wasu na kallon su a matsayin dalilai ne da za su ainihin wato ko ƙara jefa Gabas ta Tsakiya cikin rikici, musamman bayan ya ci mulki. A Iran ɗin ta yi martani da cewa yanzu wato Trump ya zo, an kawo shugaban da zai lalata siyasar Amurka ko zai ƙara jefa Amurka cikin matsala da wasu maganganu makamanta haka. To duka waɗannan kalamai ne na cacan baka, ba su da wata kima a yaƙi a aikace, sai abin da ya yi aikata a aikace. Domin haka shugabanci ya gada baya rabuwa da ƙarya da yaudara da siyasa da jan hankalin wasu don ran su ya daɗi da ɓata wasu rai da yi musu shagube, ko da ba za a yi abin da za a yi ba don a faranta wasu rai. Duka wannan yana nuna maka a makomar Gabas ta Tsakiya mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifa bayan Trump ya ci zaɓe, sai abin da aka gani. Haka zalika kafafen yaɗa labaran Hezbollah sun nakalto daga gidan talabijin Isra'ila na 13 cewa wani ƙwararren mai fashin baki na Isra'ila an masa tambaya game da tsige Yoav Gallant da Benjamin Netanyahu yayi tare da naɗa ainihin ministan harkokin wajen ƙasar wato Katz a matsayin shine ainihin ministan tsaro na ƙasar Isra'ila. Yana buɗe baki sai ba da amsa da cewa wannan ba zai canja komai ba. Katz da aka naɗa a matsayin ministan tsaro ba shi da wani tasiri, ba shi da wani amfani a cewarsa, domin yanzu Trump shine zai zama ministan yaƙin Isra'ila, shi kuma Netanyahu zai zama mai zartawa. Ka yi amfani da hankalinka ka nazarci wannan magana. Katz zai zama hoto ne a cikin wannan yaƙi a yanzu. Da haka Trump shine ministan yaƙi, Netanyahu kuma shine mai zartarwa. Wannan yana baka amsar abin da yawa suke hangowa ba za ta canja zani ba, wato dukkan wajja ce da Biden ɗin da Trump ɗin, kuma wannan shine abin da shine Na'im Qasim maganarsa suke ishara. Shi yasa a cikin maganarsa ya nuna ba su damu ko Kamala ce za ta ci ko Trump ne, duka ba sa buƙatar komai a wajen su, kamar da ba sa buƙatar shi kansa Netanyahu ya fara balle ya dakata, balle har su je su nemi kamun kafa da wani zababben shugaban ƙasa ko su kamun kafa da wata jam'iyyar siyasa. Ba sa buƙatar wannan kwata-kwata, ba sa buƙatar wannan. Sun dogara ne da abin da zai faru a fagen daga, duk da yake maganganun su sun nuna sun dogara ne da Allah, duk maganganun su haka suke nuna. Amma dai abin da yake maddi, sun dogara da abin da yake a filin daga, suna da dakaru. Mun ji yadda ya nuna yawan dakarunsu cewa gwamman dubannai ne. Kada a ruɗi cewa kamar yadda Isra'ila take zato cewa iya dakarunsu na kan iyaka ne, shi yasa take ganin in ta ga bayan su ko ta rusa biranen da ke maƙwabtaka da su kamar ta ga bayan su, to ba haka ba ne. Yace suna da gwamman dubannai waɗanda ba waɗannan ba ne ba, suna nan a gurare daban-daban waɗanda su suka sani, sai Allah ne ya sani sannan su. Sai kuma ainihin wato abin da ya shafi makamansu, cewa sun riga a shirye suke, cewa makamansu a shirye suke. Wannan barazana ce ga Isra'ila ta yi amfani da kowane irin makami, su ma za su iya amfani da nasu irin makaman. Wala Allah ma suna ishara da wasu makamai waɗanda Isra'ila za ta iya amfani da su masu hatsari, waɗanda jinsi ne na makaman nukiliya, ko da kuwa ba su mallaki makaman nukiliya ba. Akwai makaman da ba makaman nukiliya ba ne amma jinsi ne na makaman nukiliya, ina nufin suna yin ɓanna makamanciyar ɓannar da makaman nukiliya ke yi. Wala Allah yana ishara ne da wannan, shi yasa ya ce sawa'un waɗanda suke a ɓoye ne a ma'adanai cikin taskar makamai, ko a'a waɗanda suke a tsugunne na soji, ma'ana guraren da dakaru suka yi cibiyoyi na tsaro ne akan iyaka ko a wasu guraren. Da haka suna da makamai a shirye suke, duk abin da zai faru zai faru. Da wannan ne ya rufe da dole ne za su tilasta Isra'ila ƙarshe da kanta ta zo ta gurfana tana neman a kawo ƙarshen wannan yaƙi. To saboda haka wannan shine abin da ya fi kusa. Ko da Trump al'amura za su yi sauƙi kamar da ake zato, wasu masu fashin baki suke zato, to ba kamar yadda ake zato ba. Abin da ya fi kusa shine Amurka ba za ta taɓa yarda wannan yaƙin ya zo da sauƙi ba, sai in ta ga babu yadda za ta yi, ta rasa wata dama, ta ga uwar bari irin yadda ta gani a Afghanistan. Saboda manufar yaƙin ba wai manufa ce ta an zalunce su suke kare kansu ba, inda ita ce in suka je suka iya abin da suka yi, a ce sun yi ramo gayya. Ta ma wata manufa ce ta ci gaba da mamaya, wanda ita kanta mamaya din tana da manufa, shine ta tse tattalin arzikin Gabas ta Tsakiya, man fetur da Allah ya yi mai yawa a wannan waje, da ƙoƙarin kafa daular su a cikin wannan yanki, ta yadda suke fatan wata ran ya zamanto Gabas ta Tsakiya ta zama sabuwar Gabas ta Tsakiya wacce babu kowa a wajen su Yahudawa, wanda watakila nan gaba ta zama ba iya Yahudawa ba ne ba, ta zama ƙasa ce da take kunshe da Turawa na ƙasashe daban-daban, ya zamanto kai inda dama su kore tasirin musulunci a Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, su mai da Isra'ila ta koma kamar United States of America wacce ta haɗa ƙasashe daban-daban, su mai da duka waɗannan ƙasashen na gefe su Egypt, su Jordan, su Qatar, su ina ne, duka waɗannan ƙasashen su zo su ainihin tattare su, su koma su samu su suna Isra'ila, kamar da can suka United States of America, za a yi United States of Isra'ila, ya zamanto cewa biranen su ne kamar da suka yi wa Latin America, suka kore su, suka mamaye yankunan su, suka faɗaɗa, ya zama su suke da iko, ake cewa America yanzu.
Wala Allah mafarkin su irin wancan mafarkin ne wanda wata ran za a shigo da Turawa daga ƙasashe daban-daban su haɗu su kafa wannan yanki. Wala Allah wannan shine daga cikin mafarkin da suke, sai dai Allah ya alƙawari buƙatar su ba za ta biya ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.